ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah tabaraka ta'ala da ba mu ikon zuwa hutun sallah ko muka dawo cikin alkhairi da lafiya. Allah mun gode maka, mun ƙara gode maka. Yau 10 ga watan Al-Muharram, wata na ɗaya a cikin shekarar hijira ta addinin Musulunci. Wannan shekara sabuwa mai shekara ta 47 bacin ɗaya dubu ɗaya, wanda ya dace da 5 ga watan Julai, watan 7, shekara 2025. Yau za mu tashi a darasi na 272 a karatunmu na Nailul Autar na Imam Shaukani, darasi na 272. Za mu tashi a hadisi mai lamba 1019. Idan da ɗan lokaci ta yi mai magana akan wannan rana 10 ga watan Muharram, idan kuma babu lokaci, wani lokaci a yi magana insha Allah. Malam ya ce bab man shakka fi salati. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun sallah mun gama da babin da yake magana akan sajada sayyid sahu, wato sujuda guda biyu da ake dan gyara sallah, sujuda ta rafkanwa, mutum ya gyara sallarsa, imma qabli ko kuma ba'di. Mun yi sabanin malamai wajen guda takwas game da wanne ne, shin qabli za a yi ko ba'di, ko kuma za a yi amfani da hadisan da suka zo a bisa tsarin yadda sallam ya sallace su, ya sujuda ba'di ko qabli. Idan mutum ya samu kansa irin wannan surar, to sai irin su. Idan kuma ya samu kansa a wani na daban, to sai ya duba ya gani ƙari yayi ko rage. Idan ƙari yayi sai ba'di, idan rage yayi sai ya qabli. Domin faɗi ra'ayikan malamai da dama, har suka rajjaha cewa babu laifi idan kai rage, in ka zo gyara sallar kai sujuda ba'di ko kuma kai qabli. To da sallam duk yayi haka, duk yayi haka. Saboda idan mutum yayi ƙari ko ya rage a cikin sallah, yayi rage, yayi qabli yayi daidai, yayi ba'di yayi daidai. To hadisai sun tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum zai bi mazhaba, to sai ya kayyade kansa da wannan sharadi, musamman Malikiya. Idan kai ragi za ka yi qabli, idan kai ƙari za ka yi ba'diya. To muna magana a babi mai magana babu man shakka fi salati, babin da yake magana ga mutumin da ya shakka. Na shakka a cikin sallah, da ya mutum ya kwana biyu kwana uku bai shakka a cikin sallarsa. Da ya mutum, inda lokaci za mu yi magana akan dalilan da suke sanya bawan Allah ke shakka a cikin sallarsa. Idan mutum ya samu shakka a cikin sallah, bi ma'ana bai da kushi, bai da nutsuwa a cikin sallah, ya samu gafala, zuciyarsa ta fita daga cikin sallah. To me ke jawo wannan? Abubuwa da yawa. Wannan yanzu inda zaka ba mu takarda da biro, kowa zai ci jarabawa, kowa ya san me yake sanyawa yake gafala a cikin sallah. Wani ya shigo masallaci yana jin yunwa, wani ya ci ya ƙoshi, ƙoshin sai ya sanya ya gafala a cikin sallah, yana numfashi da kyar. Wani kuma yana numfashin yunwa, wani kuma an ɓata masa rai, wani lissafin kuɗi yake kawai, kuɗi yake so tarar, babu alert, sako bai zo ba. Sallan ma Allah Allah yake ji alert ana sallah, ya ce alhamdulillah. Kaga wannan shi zai gane raka'a nawa yi ko raka'a nawa zai yi, sai da Allah ya. Wani sa'in rashin kawo darajar sallah a cikin zuciya, da ce sallah sirri da Ubangiji. Wani ɗan adam in ya saba da abu sai mai da shi abokinsa. Aka ce ido wa kare na, ce wanda yake gani kullum. To kullum ana sallah, tun kana yaro kake sallah, ka kai shekara 40 kana sallah. Sai ga kaɗan ne suke sanya kushu'i da tsoron Allah a cikin sallah, wanda an saba, musamman irin masallacin nan na kasuwa ko na bakin hanya. An tayar, an tayar, kana alwala, kana gaggawa, kana zuwa ka kabbara ruku, ka samu ruku, a ɗago a sallame, ka tashi ka koma wajen sana'a. Kawai ya zama al'ada. Wannan ma yana sa mutum ya sallah ya sallame bai san ma yayi wani abu, in ban da exercise ɗin da yi, ya yi ruku'u, ya ɗago hannu, ya yi sujuda, ya miƙe.
Sannan alaƙar mutum da matarsa, sannan alaƙar mutum shi kaɗai, katon tururu ya kasa aure, kullum abin na zuciyarsa, ya kasa aure, ya kasa haɗa kayan lefe, ya kasa gina gida, ko duk yana da su amma duk inda ya je ba a kallon sa. Wannan tunanin, ko 'ya'ya da yawa, makarantar da zai kai, school fee matsala, matar ta fi ƙarfinsa, ita ce hajiyar, shine ɗan ƙaramin alhaji. Duk irin wannan matsaloli suna sa mutum ya samu gafala a cikin sallah. Rashin karatu, rashin jin alƙur'ani, rashin ƙoƙarin sanin me ƙur'ani yake faɗa. Inda mutum na sanin me ƙur'ani yake faɗa, liman na jawo fatiha, yana jawo sura, sai ga hankalin sa yana bin ayar, yana bin karatun, yana samun kushi, yana tadabburi, ya ƙara imani. Wajen kuka ya kuka, wajen addu'a ya yi addu'a. Kuma wannan yana jawowa ne, ya danganta ga irin abokanka. In abokanka na Allah ne, kana cikin yanayi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, tuna Allah ko da shi. Idan abokanka na lissafin naira ne, kullum ana lissafin naira. Idan in ban ne, Liverpool ta make Manchester United, Manchester ta make wace ce wace ce, Arsenal ta yi kaza, sai ga mutum ma kabbaran ma saura kiris zai ce Allahu Akbar, sai ya ce Real Madrid, ko ya sallame da ɗayan nan Barcelona. Ni ma ba sani ne ba, kar ku ce idan mun jarba faɗuwa zan yi. To amma abin da yake da mutum ko da yaushe, sai shaidan ya kama shi cikin sallah. Mece ce matsalar ka ya bawan Allah? Shaidan yana kallon ka, ya san matsalar ka, sai ka maka ita a cikin sallah. A kabbara da kai, a sallame da kai, baka san inda kai ba. To mafi hadari liman, mafi hadari bisa suke cewa akwai sharaɗin limanci. Ana so a samu mutumin da yake baya da saurin gafala, ba shi da abin da zai tafiyar da zuciyarsa. Lallai ana so liman ya kasance mai aure. To da wanda ba shi da aure, rabin mutum ne. Duk abin da ya sai an sake neman shaida da gaske ne abin nan, to da hankalinsa bai san bai sai ta ba tukunna, addininsa bai cika ba. Sannan ya kasance limamin yana da abinci, baya Allah ba ku mu samu, baya zuwa ƙofar gidan alhaji a bashi. Kasance zai ci abinci, ya samu abinci ya ƙoshi, ba zai zo sallah da yunwa ba. To da wata tabbas za a muku sallah ta yunwa da sallah ta ƙoshi. To da yau ya ƙoshi za ku ji sallar daban, yau kuma bai ƙoshi ba yunwa ta da za ku ji sallar daban. Ba a san haka. Sannan ya kasance limamin nan kullum yana neman ilimi, yana neman karatu, sai na ƙoƙari yana sanin tadabburin abin da ke karantawa na sallah. Kuma ya kasance ya fi kowa ko daga cikin waɗanda suka san sirrin sallah. Kaga irin wannan limamin aka same shi, da ya ce an samu gafala, sai dai lokuta da ya ko da za a samu a ce liman ya gafala, ya yi shakka a cikin sallah. Amma ya kasance sallah asuba ya gafala, ya yi shakka, azhar, la'asar, ko tsaye da shi, liman ya faru ne, ba abinci ne, a zauna da shi, aka ji akwai matsala babba, sai masallaci ya taimaka a warware matsala ko yan unguwa. In ba ku ya dinga muku gafala kenan a cikin sallah. Allah shirya mu. To za mu karanta wannan hadisi, hadisi mai lamba 1019. Malaci an Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, daga Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kala ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji ma'aiki sai da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kulu yana cewa: idza shakka ahadukum fi salati, dan ɗayan ku daga cikin sahabbai, sannan mu kuma shigo bayan su, nahnu taba'an lahum, mu kuma muna bin su, bi ma'ana muslimin. Idza shakka ahadukum fi salati, in ɗayan ku ya shakka a cikin sallarsa, saboda wanda ba musulmi ba in ya zo ya sallah ya shakka, ba a buƙatar sallarsa, saboda me? Ba shi da sharadi na yin sallah. Menene shi? Musulunci. Ko da ya shakka ya ce kun musulmi, na yi shakka a cikin sallah, wane ne kai? Arne, babu komai a kanka. Amma musulmi in ya shakka shine za a masa wani hukunci. Fi salati, a cikin sallarsa, wato sallar da yake yi. Falam yadri, bai sani ba, a wahidatan sallah am thintain, bai sani ba shin ɗaya au thintain ne. Thintain shine biyu, raka'a ɗaya ne ko raka'a biyu, kamar sallah asuba. Ya miƙe, shin ɗaya ne ko biyu? Ya ce falaja'aha wahida, Falyaj'alha wahidatan, ya mai da ita ta zama raka'a ɗaya. Kaga in aka ce mai ita biyu, to ta yi ɗaya ce. Kaga ya sallah mai aftara kenan, gibi bata cika ba. To in ya kasance ɗayan nan ce dama ita ce ɗayar, domin da ita ɗayar ka sai ƙaro biyu, kaga ya cika sallar. Wa idza lam yadri thintaini salla am thalatha, idan kun bai sani ba shin raka'a biyu ko raka'a uku, kamar sallar magariba, wala yaj'alha thintaini, to sai ya mai da sallar nan raka'a biyu, sai ya cika ɗaya ta zama uku. Wa idza lam yadri thalathan salla am arba'an, idan kun bai sani ba shin raka'a uku yayi ko raka'a huɗu, kamar sallar isha da azhar da la'asar, falyaj'alha thalathan, sai mai ita raka'a uku, sai ciko ɗaya sun cika huɗu. Thumma yasjudu, sannan ya sujuda, idza faraga min salatihi, idan ya idar da sallarsa, wa huwa jalis, a yanda yake zaune, wato sujudu sahwi, saboda yayi shakka. Nan fa shakkar mutumin da lam ya taharra kenan. Za mu yi magana akan at-taharri, mutumin da yana yin shakka sai gano. To wannan ana nufin mutumin da ya shakka da kasa gano, ya bata, yana cikin duhu. To amma mutumin da ya taharri, ya kirdado, ya gano haƙiƙa, wasu malamai suka ce babu wannan sujuda tare da shi. Yace wa huwa jalis, yana zaune, qabla an yusallim, sai sujuda qabla an yusallim qabli kenan. Kaga yana shakka ɗaya ko biyu, sai mai da ta ɗaya. Yana shakka biyu ko uku, sai mai da ta biyu. Yana shakka uku ko huɗu, sai mai ta huɗu. Yace sai sujuda mai qabla an yusallim ha qabliya. Yace qabla an yusallim sajadatayn. Wannan ka'ida ce mai zaman kanta. Malam ce rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito na hadisi a cikin Musnad din shafi na 190. Haka Ibn Majah a cikin Sunan, hadisi mai lamba 209. Wa Tirmidhi, Tirmidhi a cikin sahihinsa, wa sahahahu, Imam Tirmidhi inganta wannan hadisi, hadisi mai lamba 398, ya ce hadha hadithun hasanun gharibun sahih, hadha hadithun hasanun gharibun sahih. Matakai uku, bi ma'ana Imam Tirmidhi da hanyoyi route na wannan hadisi guda uku. Ɗaya hanyar hasan ce, ɗaya kuma garibiya bi ma'ana da'if, ɗaya kuma sahih. Wannan shine abin da malamai suka karanta game da uslubin Imam Tirmidhi wajen faɗin sa irin wannan kalmomi, rahmatullahi alal jami'. Wa fi riwaya, a wata riwaya mana ya kawo ziyada kenan, wato fa'ida akan wannan hadisi da ya rawaito. Sami'tu Rasul sallam yana faɗi, wato hadisin Abdurrahman bin Auf, man salla salatan, duk wanda ya yi sallah, nan salatan nakira, nan nakira bi ma'ana ko da sallah, nafila ce ko ba nafila ba, ya shukku fi nuqsan, wanda yake shakka akan yayi ragi, to falyusalli, to ci gaba da sallan nan hatta ya shukka fi ziyada. Wato in dai kana shakka akan rage kai, kar ka damu. Babban hadarin kai shakka akan kayi ƙari. Amma idan ragewa kai, ɗaya ne ko biyu, to tsaya a ɗaya. Biyu ne ko uku, tsaya a biyu. Uku ne ko huɗu, tsaya a uku. In ko gabo kake huɗu kai ko biyar, wannan kai ka san me kai. Eh, Allah kiyaye. Ka san wata gafala sai mutum ya je shi huɗu ko biyar ma gaba kenan. Allah shirye mu. To idan mutum ya zo kamar tsayuwa a tsaye, ya ji kan bai karanta Fatiha ba, me ya kamata yi? Ya karanta kafin ya ruku. Yana tahiya, ya zo zai sallame, sai ji kamar bai karanta tahiya ba, karanta kan ka sallame. Yana sujuda, addu'ar da ake a cikin sujuda, ya ji kan bai ba, yi kan ka dago. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallad da shafi na 193, bi sanadin da'if. Sai dai sanadin wannan hadisi da ya kawo akwai rauni. Man salla salatan, wanda ya salla wani sallah, ya shukku fi nuqsani falyusalli hatta ya shukka fi ziyada. Wannan hadisin bai inganta ba, saboda akwai Hussein ibn Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib al-Qurashi al-Hashimi, wanda za mu yi magana a kansa. Amma duk da haka dai hadisi ya zo ta hanyoyi da dama.
Imam Al-Bazzar ya rawaito shi hadisi mai lamba 995, Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Kubra, mujalladin shafi na 332, daga hanyar Ibn Ulayya. Sannan Bazzar ya sake rawaito shi a hadisi mai lamba 994, Imam At-Tabarani da Qurtubi da Daraqutni, mujalladin shafi na 369, Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf, mujalladin shafi na 26 da 27, ta hanyar Ibn Ishaq bihi daban. Ɗaya ta bin Ulayya, wannan wata bin Ishaq. To haka an samu different route. To hadisi yana samun ƙarfafuwa ne idan ya samu hanyoyi ɗaya da ɗaya. Inda hadisi yake rugujewa idan ya kasance akwai rauni kuma hanya ɗaya, sai ga hadisin ba shi da damar da zai zama ingantacce a aiki da shi. Amma idan ya zo ta hanyoyi da dama, in dai raunin ba mai yawa ba ne, sannan kuma akwai many routes, sannan akwai 'yan matsaloli, insha Allah hadisin ya taƙawwa, za a iya amfani da shi ya zama hasan. To wannan hadisin shi ma an martabarsa hasan ce, to ya zo ta hanyoyi da dama, da hanyar da malam ya kawo mana da kuma hanyar da aka samu ta Ibn Ishaq da kuma Ibn Ulayya suka ƙarfi wannan ruwaya. Imam Shaukani yake cewa a sama, al hadith ma'lul, wannan hadisi mai illa ne. Idan aka ce hadisi ma'lul, bi ma'ana marid, ba shi da lafiya. To so ake ka amfani da hadisi mai lafiya, kar ka bauta Allah da abin da yake ba shi da lafiya. To wannan mutum ba zai amfani da kuɗi fake ba, sai kuɗi wanda yake tabbatacce. To bai kamata mutum ya bauta Allah da ibada wacce take forgery ba, ta ƙarya, ta gangan, ba ta da asali. Mutum ya san ya yi ɓatan ɓatunta. Na Allah shi dai mu gyara mu. Wannan Hafiz bin Hajar ne ya faɗi wannan a cikin Talkhis al-Habir, mujallad 2, shafi na 10. Imam Shaukani cewa li'annahu min riwayat Ibn Ishaq an Makhul an Quraib an Ibn Abbas an Abdurrahman. Wannan riwaya ta biyu ita ma ta Ibn Ishaq akwai matsala, saboda Ibn Ishaq mudallisi ne kuma ya an ana. To idan mudallisi ne ya an ana, ya ce an wani, hadisin sa mai rauni ne. To ɗaya riwayar akwai matsala, to ga wannan ma akwai matsala. Wa qad rawahu Ahmad fi Musnad, Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad har ila yau, hadisi mai lamba 398 daga Ibn Ulayya an Ibn Ishaq an Makhul mursalan. Shi Makhul thiqa ne, faqih, amma ya kasance kathiran ma yursal, yana yin irsali shi Makhul. Sannan ko ya rawaito hadisin mursal, ko mursali hadisi ne mai rauni. Kaga duk hanyoyin guda uku duk akwai rauni. Yasa malamai suka ce wannan hadisin wato hasan ne li ghairihi, to da mai rauni ne, mai rauni, mai rauni, sai samu karfafuwa, alama ce kissa tana da asali. Yasa aka sami ne route daban-daban, wannan sahabin ya ji, wannan sahabin ya ji, wannan sahabin ya ji. Kaga maganar kuskure, maganar ƙarya ba ta so ba. Allah ya gyara mu. Malam ce qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq yake cewa falaqitu Husayn, al-Husayn ibn Abdullah, ya ce sai na haɗu da Husayn bin Abdullah. Fa qala li, sai ce min, hal asnadahu lak? Shin wanda ya ga maka wannan hadisi ya kawo maka isnadi? Menene isnadi? Mai rawaito hadisi ya ce na ji daga malami na, shi malamin sa ya ce daga malamin sa, shi malamin sa daga malamin sa, malamin sa daga tabi'i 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 da tabi'il atba, haka haka a tafi har zuwa ga tabi'i, har zuwa ga sahabi. Sai sahabi ya ce daga ma'aikin sallallahu. To wannan shine isnadi. Hal asnadahu lak? Qultu la, sai nace a'a. Kaga hadisin da babu isnadi ba ingantacce ba ne. Fa qala, sai ce lakinnahu haddathani anna Qurayban haddathahu bi. Sai dai ya gaya mu cewa Qurayb ne ya gaya masa, Qurayb kuma tabi'i ne, Qurayb kuma ya ji daga Abdullahi dan Abbas. Wa bihi, da wannan hadisin ya ce wal Husayn da'ifun jiddan, shi Husayn mai rauni ne sosai. Shi wannan Husayn ibn Abdullah shine ibn Ubaidillah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib al-Qurashi al-Hashimi. Malamai suka ce yuktabu hadithuhu, za a rubuta hadisinsa, amma za a kafa hujja da shi? Akwai hadisin za ka rubuta shi amma ba kafa hujja da shi. Abin matsayi matsayi ne, mataki mataki ne. Kuma akwai hadisin da zai iya ƙarfafa wani, akwai hadisin da ba zai ƙarfafa wani ba. Shi ma bai ƙarfafa kansa ba, ba zai ƙarfafa wani ba. Irin yaron nan ne, shi bai riƙe kansa ba, yana ƙoƙari ya daga dan uwansa, irin yan shekara 1.5 ɗin. Shi kansa da ke riƙe ya tsayawa kuma zai daga dan makwabta. To haka hadisi in bai da ƙarfin riƙe kansa ba zai iya daga wani ba. Bukhari ke cewa qala Ali, wato Ibn Madini malamin sa kenan.
Ali bin Madini, wanda dukkaninsu shi kansa Imam Bukhari yake cewa, ilmu da yake cewa bai taɓa ganin mutum kamar Bukhari ba. Aga Bukhari ga abin da ya faɗa game da kai, ce a shine dai wanda bai taɓa ganin irinsa ba. Dukkanin suka yi kansu. Bacin Ali bin Madini an sallama masa, malamai suke ta ka annama khuliqa lil hadith wa ilali, sai ka ce Allah ya halitta shi dan sanin hadisi da illolinsa. Shine Ali bin Madini, ɗalibi ne ibn Uyayna, sa'an Imam Ahmad bin Hanbal da Yahya bin Ma'in. To amma kansu sun sallama masa. To shine ke magana da zafa mai ƙarfi akan Imam Bukhari, bai taɓa ganin irinsa ba saboda haddasa da sanin hadisi. Saboda haka sai ka mana magana malaminsa, ya ce taraktu hadithahu. Shi Ali bin ya ce na bar hadisin wannan bawan Allah Al-Husayn bin Abdullah bin Ubaidillah, ya ce na bar hadisin sa saboda ya ga akwai kusakurai da yawa. Wannan shine amana ta ilimi. A wannan zamanin sai mutum ya ci da sunan malamin sa, ya ce ai ni ne na bar hadisan nasu, ba san malamin sa ya ji ya faɗa. Amma kalle yadda salaf suke da amana ta ilimi, sai su faɗi abin da malaman suka faɗa, kuma sun ga wannan illar, sai da iko sai ni ma na gani, amma sai ya ki faɗa, sai ce malamin sa ya ce kaza. Ya ce wa tarakahu Ahmad, Ahmad ma ya bashi, ya ba wannan bawan Allah. Abu Zur'a ya ce laysa bi qawi, ya ce ba shi da ƙarfi. Ana buƙatar rawi na hadisi ya zama mai ƙarfi, akwai hadda, matin, ghalif, very strong, wanda ka jijjiga shi baka watsa, ga hadda ga adala. Abu Hatim ya ce da'ifun yuktabu hadithu, ya ce mai rauni amma za a rubuta hadisin sa, wala yuhtaju bihi, ga magana amma ba kafa hujja da shi. A rubuta hadisi saboda ya rawaito, to amma saboda shi yana ciki ya ja matsalar da ba za a kafa hujja da shi ba. Wannan bayani ka duba Tahdhib Tahdhib na Hafiz bin Hajar, mujalla ya shafi na 424. Hafiz yake faɗa a cikin Taqrib yake cewa da'ifun min al-khamisa, wannan bawan Allah da'ifi. Wa rawahu Ishaq ibn Rahuya, to cikin malaman hadisi ya rawaito wannan hadisi, wal Haytham ibn Kulayb ash-Shami fi musnadaini ma, a cikin musnadin su biyun gaba ɗaya, min tariq az-Zuhri, ta hanyar Imam az-Zuhri, an Abdullah ibn Ubaidillah an Ibn Abbas mukhtasaran, hadisin a taƙaice. Wa fi isnadihima Isma'il ibn Muslim al-Makki, a cikin isnadin malaman nan guda biyu, Isa bin Rahuya da kuma Haytham ibn Kulayb, dukkaninsu akwai wani bawan Allah mai suna Isma'il ibn Muslim al-Makki, shi ma mai rauni ne. Abu Zur'a ya ce game da shi, ya ce Basri, mutum Basra ne, da'ifun, mai rauni, sakana Makka, ya zauna a garin Makka. Kalli amana ta ilimi, sai maka bayanin malamin ma ina ya zauna, ina ya rayu, dan ina ne, dan a samu labarinsa. Imam Ahmad yake faɗa shi da wani sa, ya ce munkarul hadith, hadisin sa abin ki ne. Imam Nasa'i da wani sa faɗa ya ce matrukul hadith, a bar hadisin sa. Hafiz bin Hajar yake faɗa game da shi a cikin Taqrib, ya ce wannan bawan Allah, ya ce mutum ne faqihi mai ilimin fiqh, amma da'iful hadith, hadisin sa mai rauni, min al-khamisa, cikin tabaqa ta biyar. Sannan har ila yau wa taba'u Bahar ibn Kunais as-Saqa. Idan aka samu rawi ya zo da ruwaya, sannan shine matsalar, sai a ga cewa a wajen malamin nan da ya rawaito, malaminsa da ya rawaito, shin shine kada ya rawaito wannan hadisi daga wajen malaminsa? Sai a duba a gani, sai a ga ashe akwai wani ɗalibi irinsa, shi ma ya tura wajen malaminsa a wannan dai hadisi. Sai a ce to wane ɗin ya masa mutaba'a, ya agaza masa, ya tabbatar da abin da ya rawaito haka ne. To nan an samu wato taba'u Bahar ibn Kunais as-Saqa. Wannan bawan Allah al-Bahili suka ce kana yasqi al-Hajjaj fil mafazat ko fil mafawiz. Ya kasance idan Hajjaj bin Yusuf lokacin da yake gwamna, idan ya fito Sahara, shi wannan bawan Allah wato Bahar ibn Kunais yana shayar da shi lemu ko abin sha, wato yana masa hidima kenan. Saboda wannan bawan Allah malamai suka faɗa game da shi, musamman Daraqutni yake matruk ne, shi ma abin jefarwa ne.
Yahya bin Ma'in yake cewa la yuktabu hadithu, ba rubuta hadisin sa. Abu Hatim ta da'if. Hafiz bin Hajar yake cewa wannan bawan Allah, wato Abul Fadl al-Basri, mutum Basra, da'if. To ga mutumin da ya rawaito hadisin shine Isma'il bin Muslim al-Makki, mai matsala ne, sannan wanda ya taimaka masa mai matsala, matsala kan matsala. Malam ya ce wa zakarahu Daruqutni fil Ilal. Imam Daruqutni ya kawo wannan hadisi a cikin Ilal ɗinsa, mujallali na 4, shafi na 257 zuwa 60. To hadisin in ka bibiye shi za ga ya zo ta hanyoyi da dama wanda akwai illa. Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallali shafi na 195, ya ce an Muhammad bin Yazid an Ismail bin Muslim an Zuhri. Wannan shine daidai, zuwa Ismail bawan Allah na Ibn Muslim al-Makki mai rauni a ciki. Sannan malam yi magana a ƙasa yake cewa wannan riwayar ta yiwu ta taƙawwa ta hanyar da dama, amma yadda yake an samu mutaba'a mai rauni, shi ma asalin rawi mai rauni, ana ganin ba za ta samu damar ta ciba wannan riwayar ba. A cewa ziyadatu, ziyadar da aka kawo na shi mai littafi da ya kawo, allati Rawaha al-musannif rahimahullah, man salla salatan yashukku fi nuqsani falyusalli hatta yashuka fi ziyada. Ce mutumin da yayi sallah ko yayi sallah ya samu shakka a cikin ragewa, shin ya rage ne? To ci gaba da sallah, tunda ragewa kake tunani sai ka cika. To ba za ka tsaya kai gyara ba har sai ka kai shakka a cikin ƙari, ashe ƙari ne. To a nan ne za ka ƙoƙari wajen gyara sallah. Yace wannan ruwa Imam Ahmad ya rawaito, akhraja nahwa Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito da irin ta, irin wannan ruwaya a cikin Musnad. Wallahu da lafazin sa, thumma li yutimma ma baqiya min salati, sannan ya cika abin da ya saura a cikin sallarsa, hatta yakuna alwahmu fi ziyada. So ake wahamin ya kasance a cikin ƙari a cikin sallah, ba a cikin nuqsani ba. To da a cikin nuqsani cikin sauƙi zaka gyara. Na shakka ɗaya biyu, ɗaya na yi ko biyu, ɗaya na yi, ina jin ko ɗaya ne fa, don ɗaya kai ba sai ka bi ba, simple. Amma inda mutum zai tsaya ya concentration a kai, ya kula yadda za a gyara sosai, shine idan ya kasance ƙari yayi. Sallar magariba ya ƙara raka'a biyu, to ya za a yi? Haka babban aiki. Mana ce fil bab, a cikin wannan babi, gairu ma zakarahu musannif, banda wanda shi mai littafin nan ya ambata, akwai ruwaya daga Usman inda Ahmad, a wajen Imam Ahmad, wa fihi, a cikin ruwayar, man salla falam yadri a shafa'a am autara, mutumin da yayi sallah bai sani ba shin shafa'i yayi, raka'a biyu yayi, aw autara, ko wutri yayi. Me wutri? Raka'a ɗaya, raka'a uku, raka'a biyar, raka'a bakwai, haka shine wutri. To bai sani ba shin biyu yayi, shafa'i yayi, ko kuma wutri yayi. Falyasjud sajdatayn, to lallai sujuda guda biyu, fa innahuma itmamu salati, to wa'annan su ne su cika man sallah, sujudan nan guda biyu. Qala al-Iraqi, Iraqi ya cewa wa rijaluhu thiqat, wato wa'annan suka to wannan isnadi duk thiqat ne yardaddu, illa anna Yazid ibn Abi Kabsha lam yasma' min Usman, sai dai cewa Yazid ibn Abi Kabsha bai ji daga Sayyidina Usman ba. To daga akwai wasiƙa, akwai wani tsakani. Waye tsakanin su? Shine Marwan bin Hakam. Wannan shine adalci da malaman hadisi suke yi. Rawin hadisi ya mutu yau, shi kuma malamin lokacin da malamin ya mutu, malamin sa ya mutu, ko malamin nasa shi ya fi shekara 1 ba ko 2. To ta kaka bayan shekara 20 zaka ce ka ji daga malamin, ba ta lokacin da malamin ya mutu shekara ka 1 ko 2. Haka bai san ma fuskarsa ba, bai san ɗabi'arsa ba. To dole tabbas akwai wasu, akwai tsakani, intermediary person. To wane ne shi? Sai ambace shi. To wannan ma hadisin aka same shi, shi ma hadisi ne mai rauni. Saboda haka wanda yake tsakanin su shine Marwan bin Hakam. Wa qad rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito aidan an Yazid ibn Abi Kabsha an Marwan an Uthman wa an Aisha ta inda Tabarani fil Awsat, wajen na Aisha a wajen Imam Tabarani a cikin Al-Awsat, hadisi mai lamba 392, ya zo a cikin Majma' Zawaid na Imam Al-Haythami, jalla shafi na 153.
Wanda hadisin duk silsila ce ta du'afa wanda Imam al-Haythami ya rawaito. A cikin isnadin da ruwaya yake cewa fihi idza sallaita, idan kai sallah, fara'aita annaka atmamta salatak wa anta fi baitik, sai ga cewa ka cika sallarka alhali kana gidanka. Idza sallaita, in kai sallah, fara'aita, sai ga cewa annaka atmamta salatak, cewa kai sallar na ka cika ta, wa anta fi baitika, kai kuma a lokacin kana gidanka, to ga alama cewa babu matsala kenan, ka cika sallarka. Sannan akwai ruwayar Anas wajen Imam al-Baihaqi wanda ya zo a cikin Sunan Kubra, mujalladi shafi na 333, kala yake cewa qala mai sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri ithnatayn salla am thalathan falyalqi ash-shakka walyabni ala al-yaqin. Wannan ma ƙa'ida ce mai kyau. Sai mutumin da ya shakka a cikin sallarsa, bai sani biyu ko uku, mece ce ka'idar, mece ce formula ɗin? Falyalqi shakk, mutum ya jefar da shakka. Shin shakka tana tasiri abin da yake hakika? Wal yabni al yaqin, ya gina akan yaqini. Yasa malamai suka ce shakka la tubtil al yaqin, ash-shakku la yubtil al yaqin, wato shakka ba ta ruguza yaqini. Kan mutum ne ka san shi, ka san yanayin fuskarsa da kunnensa da hancinsa da bakinsa da yanayinsa, sai da ya zo ya ce ni ne wane, kai ne wane, eh, ka sha fuskarsa ka ji shi ne, sai wanka ce kuma ina ji ba kai ba ne. A ba zai yi ba, sai dai mutum ya sha wani abu. Yanzu da ke son kuɗi yayi yawa, a baka kuɗin da ka fi so, ka taɓa, ka duba, ka sa a rana, ka duba, ka tsoma a ruwa, duka ga ba bala a ciki, ka tabbatar jinin abu ne, sai kuma ka ce kuma ba haka ba. Shakka ba ta rubuta yaƙini. Mutum ya shigo masallaci, ya zauna a masallaci, sai da za a tada sallah, sai kawai shaɗan ya zo ce alwarka ta kare. Me ka magana a lokacin? In ka ga dama ka watsar da shi, in ka ga dama ka bi shi, ta ina alwarta kare? Ka tambaye shaɗan, shaɗan a ina alwarta kare? Ya ce ai ka tashi ka tafi banɗaki, kai ka san baka tashi, ai ka yi iska, kai ka san baka ji wari baka ji ƙara ba, sai ka watsar da shi. Kan mutum yana jin yunwa, cin sai na ƙullawa, sai kawai ya ce kama a ƙoshe nake ko? Ba zai yi. Sai wannan ka'ida ta hadisin, wato falyalqi shak, ya jefar da wannan shakkar, wal yabni ala yaqin, ya gina akan yaqin. Wa rijalu isnadihi thiqat, wani suka to wannan hadisi daga thiqat ne, sai inganta. Inda za mu karanta za mu tsaya a kansa. Wani Abdullahi bin Ja'far inda Abi Dawud bilaf man shakka fi salatihi falyasjud sajdatayn ba'da ma yusallim. Idan mutum ya shakka a cikin sallarsa, lallai sujuda guda biyu bayan ya sallame. Kazan makaranta yake qabla an yusallim, kafin ya sallama. Wanda idan yana shakka akan ɗaya ko biyu, ko biyu zuwa uku, ko uku zuwa huɗu, to zai sallah qabli. Anan kuma sai faɗa ta mutlaq, dan mutum ya shakka a cikin sallarsa, kaga ya hada hadda shakka ko ragi ko shakka ko me ta ƙari, ya ce sallah ba'da ma yusallim, bacin ya sallama. A sai dai wa fi isnadihi Mus'ab ibn Jubair, a isnadin sa akwai Mus'ab ibn Jubair. Qala an-Nasa'i, Nasa'i ta munkarul hadith, hadith sa abin ne. Wa fi isnadihi aidan Utba ibn Muhammad ibn al-Harith, sai wannan bawan Allah Utba shine ibn al-Harith al-Basri, matruk, hadisin sa abin jefarwa ne. Yahya bin Ma'in da wani sun jefar da shi, sun ce mai rauni ne. Ahmad bin Hanbal da Ibn Adi sun ba a fashi, Hafiz bin Hajar ya ba a fashi. Wa an samu jerin gwano na masu rauni. Haka shi ma na saman sa Mus'ab ibn Shayba ibn Jubair ibn Bayan Al-Hajabi ko Al-Hujabi Al-Abdari. Malaman hadisi da dama sun da a fashi, sun raunana shi. Kaga mu samu masu rauni a cikin hadisi guda biyu kenan. Yace qala al-Iraqi, Iraqi cewa laysa bil ma'ruf, wannan bawan Allah Utba ibn Muhammad ba a san shi ba. Bai haka yake cewa la ba'sa bi isnadi hadha al-hadith, babu laifi da isnadin wannan hadisi. To in ka duba wannan hadisi da Imamu al-Bayhaqi ya faɗa, nace la ba'sa bi, a cikin mujalladi na biyu shafi na 336, ya ce wa hadha al-hadith qad istadalla bihi aw istadalla bihi wa bima dhakara ma'ahu aw dhukira ma'ahu man qala Inna man shakka fi raka'atin bana ala al-aqalli mutlaqan, cewa duk mutumin da ya shakka akan raka'a ɗaya, bana ala al-aqalli mutlaqan, sai ya gina akan abin da yake mafi karanci. Kai shakka akan raka'a uku ne ko biyu, sai ka gina akan aqalli, mafi karanci. Uku ne ko biyu, wace ce mafi karanci? Biyu. Sai ka ce biyu ne. To akan sa aka gina. To akan wannan matsala za mu tsaya insha Allah, za mu ɗora a kai sati mai zuwa mun saɓanin malamai akan wannan matsala. Allah ka ba mu.